Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Shirin Duniyar Fasaha shiri ne da ke kawo muku hirar da mawaƙa da jarumawa wanda suka shafi masana'anta tamu ta Kannywood. Don haka ku biyo mu don ganin baƙonmu na yau. Kamar yadda al'adar shirin namu yake, za mu fara nishaɗantuwa da wannan.
Ayye yare nanaye. Ayye yare nanaye, yau gani ga sahibata.
Ayye yare nanaye, yau gani ga sahibina.
Eh, sahiba zo taho guna.
Ayye yare nanaye.
Zan ji daɗi a ƙalbina.
Ayye yare nanaye.
Eh, zan yi kwanan farin ciki.
Ayye yare nanaye.
In na aure ki zan huta.
Ayye yare nanaye.
Eh, ni na yi dacen mata.
Ayye yare nanaye.
Eh, Ramlat ‘yar amana ce, mazaje na basirata.
Ayye yare nanaye, yau gani ga sahibi. Ni na yi dacen mace.
Ayye yare nanaye.
Gani ni na taho gunka.
Ayye yare nanaye.
Da mun yi auren mu ban huta.
Ayye yare nanaye.
Zan saka farin ciki.
Ayye yare nanaye.
Abinci ma ni zan baka.
Ayye yare nanaye.
In wanke maka hannunka, ayye yare nanaye.
Ayye yare nanaye, yau gani ga sahibata.
Jama'a, da fatan an nishaɗantu da wannan. Babban bako, mune maka barka da zuwa.
Barka ne.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Babban bako, masu kallonmu da sauraronmu za su so ka gaya musu sunanka da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Na farko dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Haruna Abubakar Cokali. Kuma an haife ni 1976, shekarar da aka kashe Murtala Muhammad. Kuma na shiga wannan harka ta ta fim 1994. Na shiga ƙungiya ta harkar fim. Kuma an fara ɗora min kyamara a wannan masana'anta 1999. Wannan shine tarihi.
Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwarka. Na ji ka faɗi wani suna Cokali. Masu kallonmu da sauraronmu za su so a gaya musu a ina aka samu wannan suna na Cokali.
Gaskiya ne.
Tunda duk wanda ya ji kalma ta cokali ya san harka ce dai ta takurawa daɗi dai.
Gaskiya ne. Wannan suna da ya Cokali, a inda na same shi, akwai wani fim da muka yi shi mai suna Ludayi da Cokali. To, a wannan fim ɗin, fatina na wanda muka taka role ɗin ɗaya da shi mai suna Ludayi, to sai Allah ya sa na ɗora na fi shi taka rawa a ciki. Kuma sannan fim ɗin sai ya ja, amma sunan fim ɗin Ludayi da Cokali, amma kowa abin da yake magana cokalin. To kai ta inda cokalin ya fito ne.
Ok, ta nan hanyar ya faɗo kenan.
Aiwa.
To kuma me ya ja hankali ma aka tsunduma cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
Na'am. Gaskiya ne, ni dai na shiga wannan masana'anta ta Kano, na shige ta a matsayin sana'a da kuma ɗabbaka yare na na al'ada Hausa da kuma kare mutunci addini na. Ta nan zan iya ba da gudunmawa 100%.
To, an kwashe tsawon shekaru nawa a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
Allah na kai shekara 27 ina wannan harka.
A cikin wannan masana'anta. Ma'ana dai duk wasu tsofaffin jarumawa irin su Marigayi Ibro, irin su Daushe, irin su wanda dai suke dai wanda sun ɗan ebi shekaru, ma'ana dai kun ɗan yi gwagwarmayar rayuwa dai da su. To ko za ka gaya wa masu sauraro da kallo wani fim da ya haɗa ku da wani ɗaya daga cikin waɗannan jarumawa wanda suka yi shura?
Eh, akwai su.
Kamar dawa dawa ne ne?
Yanzu shi Ibro, akwai wani fim ɗinmu Ibro Ɗan Cirani da muka yi shi. A wannan fim ɗin gaskiya mun yi sa da sai kusan da ni da shi muka yi fim ɗin. Wanda a wani lokacin ya yaba ma da abin da na yi. Saboda burge shi da na yi, ce mun burge shi ɗin da na yi a wannan actor ɗin, akwai gurin da aka yi mun tape guda uku. Duk tape ɗin sai da yi mun mari uku.
Mari?
Mari ya mun guda tara.
Amma dai ba wai na gaske ma ba, kawai dai irin dai na dai a duba dai a ɗan ƙara abin nan.
To ai ka san su irin manyan wannan jarumawan, su komai nasu da gaske ke. Magana ta Allah, gaskiya mara nan da gaske mun, kuma na ji shi yadda ya kamata.
Ma'ana dai ka ji zafinsa.
A na ji shi. Dan ƙarshe kuncin nan sai da dinga shafa tega lokacin, sannan na fara ɗan tauna ma da ɓangaren. Amma na ji shi gaskiya, kuma ni kuma har ga Allah ya burge ni saboda ya ɗauka abin da gaske kuma sana'a ce.
Gaskiya ne.
Yawwa, ni ma wannan ya zaburar da ni na riƙe abin da gaske.
To banda Marigayi Ibro, Allah ya ji kansa.
Na.
Sai kuma wane ne a cikin wanda suka yi shura dai, wanda dai duniya ta san su, kuka ɗan yi wani fim ya haɗa ku da su?
Eh, akwai su da yawa. Kaga misali kawai shi wannan Bosho haka.
Shi ma kun yi abin nan, kun haɗu a location da shi.
Akwai wani fim da muka yi, Sisin Gwal. Kaga na fito ma yau wanda nake sa shi je a wannan. Gashi irin a sai Ali Rabi Idadi.
To cikin ɓangaren mata kuma fa?
A ɓangaren mata?
Eh.
Eh, akwai su Rukayya Dawayya.
Rukayya dai Dawayya dai.
Na'am. Mun yi sina-sinai da ita da dama. Akwai su Jamila Nagudu. Ita ma mun fina-finai da ita da dama. A ɓangaren mata akwai su Ainawa Ade. Yawwa, su Hadiza Kabara, duk mun yi fina-finai da su. Akwai da fina da dama.
To
Akwai kuma Ado Gwanja shi ma.
Ok, Ado Gwanja shi ma.
Eh, ƙwarai kuwa.
Duk kun yi dai abubuwa da su dai.
Eh, akwai da yawa, dan yaron Ado shi akan kaina nan ni na riƙe hannunsa ma na shiga na kawo shi wannan masana'anta.
Shi Ado Gwanja dai.
Ƙwarai kuwa. Da tun bai iya koyo ba, akwai wata ƙungiya tauraruwa a can Social Welfare. Nan na fara kai shi yana koya. Wata welfare da tauraruwa, ƙungiyar su Abdullahi Zakari Ligidi. To wannan ƙungiyar nan na fara kai shi yana koya, tun yana yi ana mar dariya, shi ma yana dariya har aka bi wannan.
Yanzu kuma gashi ya zama wani a duniya, duniya tana alfahari da shi.
wallahi Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ai,
A cikin wayannan 'yan shekaru da ka kwasa kana abun nan, wani fim ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Ta. Ni dai fim ɗin nan gaskiya wanda ban taɓa manta da shi ba, dan jin shi a jikina. Gaskiya wannan Ibro ɗin shi ne, saboda ya sha wahala a cikinsa.
To wace character ka taka a ciki?
Eh, karakter da na taka almajirinsa na fito. Shi ne malamin mu a ciki, yana tura masata.
A cikin fim ɗin?
A cikin fim ɗin.
Kamar sata, kamar irin satan me?
Ya ce dai mu je mu nemo man kuɗi. In dai mun fita bara, duk yadda za mu kawo man kuɗi da abinci, ko za mu yi sata. Ko muka barar muka samu abincin, amma kuɗin bai san ba. Daga baya muka je muka yaudari mai abincin, muka kwaci kuɗin, muka ce ta ba mu canji. Sai da ta ba mu canjin ɗayan ya na ba ɗayan ya zagaye. Sai na ce mata ina jin tusa, kuma haramun ne tusa a cikin mutane, bara in ɗan zagaya. To da ta zagaya in tusa kuma ni ma na wani da kai.
To lokacin da kuka zo ba a kama ku lokacin da kuka yi kwacen, ba wani sin da aka nuna an kama ku?
A akwai.
Ko kuma kun kware, ok, an kama ku?
A an kama mu.
To an dake ku a lokacin ne ko kuma a'a kawai dai ƙyale ku aka yi?
Akwai darakta Aminu Bono ne, shi ne a wannan role ɗin yabo a matsayin ɗan sanda, muna ƙirga kuɗin yabo kama mu.
Aminu S Bono dai, babban daraktan nan dai da yake dai lokaci shi ma.
Ƙwarai kuwa, shi ne fito a role ɗin ɗan sanda yabo kama mu.
To ma'ana ya dake ku ne ko kuma dai kawai dai nasiha ya muku ya ƙyale ku?
A'a, bai nasiha ba, tun a wajen ya fara dukan mu, amma ni dai na fi da kuwa.
A lokacin?
Saboda a lokacin na ɗan fa Ado Gwanja ɗin wayo. Shi yasa to dai sai abun ya fi mun yawa.
Gaskiya ne. To yanzu Zamani ya canja, yanzu ana yin sirika, kusan yanzu shi aka fi raja a kansa. Shin a cikin wayannan sirikan, shin kana yi ne ma ko baka yin wayannan sirika da ake yi?
Gaskiya series, na ɗan fara yin series guda ɗaya. Amma yanzu gaskiya na ɗan ja baya da yin series ɗin. Saboda kasuwa ne ma take ta ɗan mamaye na 20 wani ɗin. Shi yasa, amma series ɗin da dai akwai wani fim series Ɗan Malam, wanda na yi shi kwanan nan.
Ba a daɗe ba. Mu dawo kan batu na ƙalubale. Ka san kowane abu na rayuwar duniya, in dai za ka yi shi, za ka gamu da ƙalubale. Mu faro tun daga gida, wani irin ƙalubale ka samu tun daga gida?
Da farko dai gaskiya a gida na fara yin abun a ɓoye. Kuma ina yi a ɓoye a ɓoye, daga baya dai abun ya fara tunuwa. Dan akwai wani fim da muka yi da Ibro, shi ma, shi wannan shi ya taho da mun wannan asirin gaskiya. Wanda muka fito a 'Yan Daudu. Ne ta addu'a, Ubangiji Allah kada ya sa fim ɗin nan ya fito, in ya fito ma to ya wani gurin, ba ya wani inda ake wani ɗin ba. To amma saboda abu ne ya shiga gari, wanda ni dai ban da ta cewa a wannan. Lokacin da za a haska shi a wani gidan kallo na shiga. To abin da ya bani mamaki a lokacin, sai in ji an kama sunana an ce damun wani kaza ne. Ina ji ina gani aka dinga aibata na ana tsine a wannan wasan. Ni kuma wallahi wannan role ɗin gaskiya a gida ɗin yasa ba. Kuma aka yi role ɗin sai fim ɗin kansa sai ga ya cikin gidanmu. Babanmu tana ɗaki aka ce ta zo ta ga Ɗanlami mai suna Haruna Cokali. Yau gashi ya fito a Ɗan Daudu. Dama ɗan iska ne. To ka san uwa da ɗa. Ko ba ka ba? A kowane soyayya, ko da ɗan ba daidai ke ba, ita a wajenta daidai ne. Ko ba ka ba? Ta zaunar da ni ta ce, "Wannan fim ɗin naku haka yake?" Ya ce, "Eh, wallahi ba haka yake ba, amma wannan kuskure ne ya sa na yi." Ce to irin wannan role ɗin da ya gaskiya ba na buƙatar ƙara yinsa. Idan irinsa ne gaba ɗaya ka daina. To kuma a lokacin da ne alfarmancin Allah da irin wannan role ɗin da na haƙura na daina. Inda kanan kuma har alhamdulillah ban ƙare ba. Amma na boka wannan ina taɓa gaskiya.
Gaskiya ne. To maganar kuma abokai kuma fa, ka samu wasu ƙalubale banda gida, irin abokai haka?
A da yawa kuwa.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta da su?
Ƙalubale a wajen abokai, akwai mutanen, akwai wanda in kira na ce a kawo a kira na a gaya mun a wani aikinsa. Amma cikin abokan nan wanda aka gawa, sai ce ai na daɗe ma da mutuwa. Gaba ɗaya aka kashe ni. Kuma sai da aka yi fim ɗin aka gama, producer fim ɗin ya dawo maka, sai aka ce ya ya ganna aka kuma. Sai bacin an ce na mutu. Ya zo gani a rage, an kashe ni da baki. Kaga wannan ƙalubale ne gaskiya.
Wa ma'ana dai baka ji daɗin sa ba.
A kai, ya zan ji daɗi? Ba za ka rasa maƙiyi a wannan harkar ba, ko ba haka ba? Yawwa. To na san ƙiyayya ce da kuma na tsokane wasu ido. Shi yasa aka ga producer nan na mutu. Yawwa.
Gaskiya ka samu ƙalubale.
Sosai kuwa.
A masu kallon mu da sauraron mu, kuna ganin yadda hirar mu take kayawa da babban bakon namu mai suna Haruna Cokali. Za mu ɗan bashi lokaci kaɗan ya sha ruwa.
Sahiba zo taho guna, in ba ke yau ba bacci.
Sahibi zo taho guna, in babu kai yau ba bacci.
Gani yau na taho gunki, in ba ke yau ba bacci. Gaskiya kin yi kyau sosai, kin sa hoda da jan baki. Amma maganan na ina ta ja dan ban san bacin ranki.
Wata magana
Jama'a, da fatan an nishaɗantu da wannan. A Malam Haruna, mun ji batu na ƙalubale, mu tafi kuma ɓangarori irin na nasarori. Wane irin nasarori aka samu a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
Eh, alhamdulillah, gaskiya na samu nasarori da dama, saboda wannan masana'anta ta mu Kannywood, idan Allah ya baka nasibi ya ɗaukaka, to alhamdulillah, ka gama komai. Musamman ma a ce ka iya kowanne role, emotion, acting. To na yi imanin ko a China ake acting, ake fim, za ka yi fim, ba ka da matsala. Wani ba zan manta ba, akwai wani carnival da muka taɓa zuwa a Abuja, muka wakilci Kano a nan gidan tarihi na nan Nasarawa, aka haɗa mu complex muka yi. To na yi mamakin wannan abubuwan da yawa. A haka ni dai za a kashe ni dai ban san wani abu wai na yare na Indiya ba. A wannan role ɗin aka ɗora a wani role na Indiya. Amma da commotion commotion dinga haɗa haka aka shi kansa ɗan Indiya na gaske ne.
Ɗan Indiya.
Na gaske ne aka Ƙwarai kuwa, ɗan Indiya ne na gaske.
Farar fata dai.
Aka haɗa mu da shi muka yi role, ya dariya sosai da burge su. Kowa ya nishaɗantu. A lokacin akwai wani babur ladies irin mara sidin na baya.
Irin ɗan ƙaramin nan.
Na alhamdulillah, to irinsa. Wallahi ji daɗi ya ɗan kullum ya bani sai in je ya ban mun nawa ne.
A lokacin.
Ni kaɗai. Ga wannan nasara ce, alhamdulillah. Ina farau da wannan abun har yanzu wallahi. Allah.
A gaskiya ni kaina ina taya ka da murna, duk da dai na san mashin ɗin baya nan ko yana nan?
A ina, ai tun a can aka ci kasuwar sa ai.
Ka sayar da shi.
To da za wannan zan ɗauko da kwan mashin ne tun daga wuya aka.
A gaskiya.
Ko a ina wannan, amma a can aka karɓi kuɗinsa. A gani ko anan ma ya samu wannan.
Gaskiya ne. To mu tafi kalar abinci, wane kalar abinci ka fi so ka ci a rayuwa?
Alhamdulillah. To gaskiya a bisa wani lokaci da ake mun gorin ƙiba, cewar ba na shan abinci mai sa ƙiba da waye. To gaskiya na hankali na ya tabu akan wannan. Abincin da na fi buƙata a rayuwa, sakwara mai nauyi wanda zai riƙe ni, irin su haɓu abincin ƙyamuran nan wanda ya sa ni ƙiba, gaskiya ina yawan cin sa. Ina mugun son wa'annan.
A kasuwa ko har a gida ma kana sawa a yi ma?
Ai a gida ba a samun damar irin wannan, amma ko da yaushe abinci a kasuwa baya wuce sakwara, doya.
Sakwara dai.
Eh, sakwara, doya, amala, irin kayan haɗa jikin nan. Amma na cire jikin dai Allah ya shi a haka. Ƙarshen dai ba yabo ba fallasa dai.
Gaskiya ne, baka gaba dai baka baya da yanda kake dai haka kake.
Yawwa, kamar Allah sha, kaga shi ne ake mun rubutu ko ta ko ina.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi ne.
Wani ma in ya ganka sai ya ɗauka kamar wani ɗan 17 ne haka.
To ai haka ne, mun ci na baya mun kuma wani kuma gashi ne muna cin ne.
Gaskiya ne wannan. A to mu tafi ɓangaren me ya fi saurin sa ka fushi?
Abin da ya fi saurin sa da fushi lokaci ɗaya. Gaskiya ka raina mu hankali a rayuwa, yanzu nan zaka fushi na ko ka taɓa mu wani interest ne na gida, to yanzu zaka fushi na, gaskiya ne. Kuma in ne fushi gaskiya ban da kyau, fi sabilillahi ban iya wannan ba, amma kafin kuma na yi za a daɗe.
To me ya fi sa ka farin ciki kuma ka ji ka kana cikin nishaɗi?
Abin da ke fasa da farin ciki, in ji ni a nishaɗi, to alhamdulillah, in na nemi abu na samu, to wannan abun na jin daɗin rayuwa, alhamdulillah, wannan shi ne.
Wannan yana sa ka farin ciki.
Sosai kuwa.
Gaskiya ne. A to Malam Haruna Cokali, shin yana da aure ne ko ba shi da aure?
Tashi hankali. To, shi aure ka san nufi ne na Ubangiji, ko ba ka ba?
Haka ne.
Kamar zuwa Maka ne, sai Allah ya kira. Haka ma shi ma auren. Gaskiya ba da auren. Kuma cikakkiyar budurwa ma ban da ita.
A yanzu haka?
A ƙwarai kuwa. Domin ai ba ita bace yanzu a ta shige mun gaba tukun. A'a, gina abun da za sa ta tukun shine a gabana. Idan na gina na san su ba wahala suke ba. Gashi nan kamar an kaɗa tara a gari.
To a ɗan shekarun baya, tunda na ga ka ɗan ɗebi shekaru, duk wanda ya ganka ya san shekarunka aka suke. Shin ka taɓa yin wani ɗan soyayya da wata yarinya ne? Ka nuna kana son wata, ko kuma a'a wata ta nuna tana son ka, ko kuma a'a kai kawai ba ruwanka da su?
A na ga ai akwai wanda suke nuna suna so na.
Amma gaskiya ina gaya masa gaskiya kawai su yi haƙuri. Kuma akwai wanda na nuna ina so, magana ta Allah. Ina son mace mai uku uku, ko fara ko baƙa.
In dai tana da uku uku.
In dai tana da uku uku, ina son ta. Domin akwai wacce na dinga binta har garin su Minjibir. Har Minjibir na dinga binta.
Ita ma tana da uku uku.
Ai uku uku ne ya sa ma na bi ta.
To wannan uku ukun nan wane irin sirri ne haka mu ma sai mu samu masu uku ukun nan?
To ai wannan wani sirri ne daga inda Allah ya cusa mu a cikin zuciyata. Shi yasa nake son mai uku uku.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kuna ganin yadda hirar mu take kayawa da babban bakon namu na yau, wato mai suna Haruna Cokali, wanda gaskiya hirar nan tasa, tarihin rayuwarsa, kowa duk wanda ya tsaya ya saurari wannan hirar zai ji dole za ta burge shi. Dan ni kaina da nake hira, wannan tana ɗaya daga cikin hirorin da zan iya nunawa in ce eh yes, na gamsu da wannan hirar. A Malam Haruna Cokali, ka yi maganar yarinya ko fara ko baka, in dai tana da uku uku.
Wannan aka yi.
Shin yanzu ka ba da shelar cewar idan mutane sun ga mai uku uku su kawo maka tallanta ne, ko kuma a'a kawai dai sai ka gani da idonka?
A ai ba da gani ba. Ko a waya aka ga mai uku uku zan ce ina so. Bari kuma ganta a zari.
Ok, to daga ƙarshe dai zaka ba da lambar wayarka, ko da za a gano maybe za a iya kiran ka, sai a abun nan, sai a haɗa ka da ita in Allah ya sa a yi, in kuma ba yanzu ba ne ba sai nan da wani lokaci sai a yi.
To.
Shin wai su masu tsagun nan, shin wahala suke yi ne, ko kuma mu ji dai daga bakinka?
Eh to gaskiya masu tsago suna wahala, amma a cikin birni, a ƙauyukan kuma ba sa wahala domin yawanci garuruwa su ne. To amma ni fa ko a yanzu mutum ya mun waya, ko mace ko namiji, da Allah ya ruwa cokali ga wata mace mai tsago, to ina goyon baya ka.
Ko wane ne?
Zan ba da tukuici mai ƙarfi. Ka ko kai ne ma.
Ko ni ne?
Ko kai ne ka kawo.
Ko a ina na samu in kama?
Akwai tukuici mai ƙarfi.
Akwai tukuici da za a bani.
Ni na san abun da zan baka wanda ba za ka taɓa manta ni ba.
Ƙila ni ma in Allah ya ci da ni irin mashin ɗin da aka baka ni ma a bani kenan.
Shi ne ai.
To Allah ya haɗa ni da wannan mai tsagu ɗin nan.
Amin.
A mu tafi ɓangarori na abin nan saboda ƙurewar lokaci. Wace irin shawara za ka ba wa sababbin artist da suke so su shigo wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
To, shawarar da zan ba su, na farko haƙuri.
Matakin farko.
Shine na matakin farko. Sannan mataki na biyu, ka tsaya ka koyi abun da aka koya ma. Ka mai da hankali. Sannan mataki na uku, ɗauki abun ka kwafi na kwaɗinsa, ka je gida ka dinga acting ɗinsa, kana kwatanta shi.
Ma'ana dai mutum ya dinga bitar abubuwa dai da aka yi masa.
To idan mutum yana wannan, Allah yadda duk ran da aka ce wane sun kaza kai ne, to zai ɗauko wancan abun na baya na wannan bitar zai ɗora inda ya tsaya. Wannan shi ne. Mu ma duk akan haka muka sai Ibrahim Mandawari sun iya tamo zuwa duk abubuwan da suka babba mu shawar, irin shawarwarin da suka babba mu kenan har muka tsinci kanmu a wannan yanayi.
A to mu tafi ɓangare na iyaye, manyan manyan mutane da suke yi wa masu kallon fina-finai na Hausa wani irin kallo, suna ɗaukar su kamar ko ba su da tarbiyya ko kuma suna kauce hanya. Wani irin jan hankali za ka yi ga iyayenmu?
To, ita dai wannan harkar ta mu, duk a yanda ka shigo za ta ɗauke ka. Idan ka shigo ta dan sana'a, za ta zama ma sana'a da jari. In ka shigo ta dan ɗaukaka, za ka ɗaukaka. Idan ka shigo ta dan wani abu na iya shege ko na iskanci da waye, to nan ɗin ka tarar. Za ta baka gudunmawa da goyon baya a nan ɓangaren. Amma duk yadda ka ɗauke ta haka za ta tafi da kai. Kuma duk masu ƙalubalantar wannan masana'anta tamu, idan ka bibiye su za ka ga wayoyinsu da gidajensu na zama da waye duka ba su da ababen kallo illa wannan masana'anta tamu. Kallon fina-finanmu, amma an fito waje za ka ji mu ne abu kusha. To mu mun zama na man shinkafa. Mu jaruman fim. Ana son mu ana ture mu. Sai ya faɗa ƙarshe ake cinye mu. Mun zama boss kenan. Mu haka 'yan fim ne.
Gaskiya ne. A daga ƙarshe, kafin mu yi sallama, masu kallonmu da sauraronmu, Za su so ka ba su lambar waya ko da za a sami mai tsagu-tsagu.
To, lambar waya ko? To shi kenan. To amma matsalar lambar waya ba ta wannan sabon layi ne zafi jiya jiya nan. To amma idan na ciro lambar zan kawo ma, sai ka sanarwa da kowa ya ji. Akwai ta goma shi mai ƙarfi, duk wanda ya kawo mace mai uku ko baka ko fara.
A jama'a masu kallonmu da sauraronmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Don haka a ƙarshen hirar da za mu yi ta yau, insha Allahu za mu saka lambar wayar shi wannan Malam Haruna Cokali, wanda idan Allah ya sa ya tsaga da rabon duk wani wanda ya ga mai tsagu uku uku, ko fara ko baka, ko ya take dai, ko aljana ce ba.
Amma budurwa.
Ko aljana ce, in dai budurwa ce.
Yawwa.
Shin akwai wani gwaggwaban wani tukwiti da za a yi masa? Don haka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Za ku iya bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗangata Star TV ko kuma shafinmu na Facebook mai suna Ɗangata Star TV. A bibiye mu domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
TV ne da tsari ta fito 'yar baiwa, da damuna ake marka marka.
Ɗangata TV sun danno.
Shirin akwai nishaɗi ba shakka.
Mutane ma duk sun gano.